Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Mun taɓa haɗuwa da wani mutum a wani wuri. Wani dalili sai haɗa mu da mu'amala da shi haka. Sai ai aka ce wannan wani ne. Sai ce na dan Allah malam kai ne wani? Na ce eh ƙwarai kuwa. Ya ce to wallahi malam na yi shekaru duk inda na zauna sai na zage ka. Ce wallahi malam na yi lokacin da ina burin ka mutu. Da zan samu damar kashe ka da na kashe ka. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Amma yanzu wallahi da ka zo na ganka, na ga abin da ka yi kaza kaza kaza. Kurin kuma sai na ga cewa na yi kuskure, dan Allah malam ka yafe mu. Wannan da ni aka yi wannan abu. Na ce ba komai, duk wanda yake mai da'awa mai karantarwa ya sani wasu suna son sa, wasu kuma suna ƙin sa. Yanzu muna tare a nan, kuna so na, kuna ƙaunata, ina son ku kamar za mu haɗe juna. Amma wani wurin in naje sai na ɗaga gilas, za a ce shege ga can ɗan iska, Allah mana kaza. Wallahi kuma ko a garin nan ne akwai wurin da in ka je sai ka ɗaga abu ne. Shi yasa muke sa motocinmu muna sa musu ɗan baƙin gilas ai, saboda miyagu. Ƙwarai kuwa akwai inda za ka je da wuri za ka samu ka bar wurin, saboda za a yi maka ba daidai ba. Kuma akan me? Akan wannan karatun. Me yasa za ka yi wa'azi? Me yasa za ka gaya mutane gaskiya? Wani baya so, kurin kai shiru. Wani yana neman ka zai kashe ka, wani kuma yana neman ka ya baka kaza ka ci ya ji daɗi. Wani wayarka, ko jiya wani ya kira ni ya ce yanzu malam kai ne? Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce ka yau zan kwana farin ciki, yanzu kai na ji muryarka. Na ce ƙwarai kuwa. A Facebook wani ɗauke, dan Allah malam kai ne? Na ce kai ni ne mana. Iya ta murna, kaga masoyi. Wani kuma ya kira ni na yi huɗu ba, ya ce wallahi sai mun kashe ka. Wallahi tallahi ya kira ni ya ce wallahi sai mun kashe ka. Na ce banza, in za ka kashe ni sai ka gaya mun? Ni da nake a lasfika, ka kashe ni ka ɗauke mun zunubi in huta in shiga aljanna na yi shahada. Mutum nawa aka kashe a duniya? Dan ka ce za ka kashe ni, to wannan sai hana ni na yi abin da Allah ya ce na yi? A to ko ka kashe ni ko ba kashe ni ba, ai zan mutu. In na ce kuma wallahi ba zan mutu ba sai kwana na ya ƙare. Duk abin da za ka yi, na rantse da Allah, in daga sama za ka wullo ni wallahi ba zan mutu ba sai kwana na ya ƙare. In akwai wani wanda yake ganin cewa yana iya rage wa wani kwana, ya rage masa. Ai ba sai ka bugo waya ba ai. To ka duba bambanci, wani ya kira yana godiya yana murna ya ji muryarka, wani kuma ya kira yana maka cewa zai halakar da kai, da yake shine mala'ikan mutuwa. Banzan bazara, karan kaɗa miya. Duniya ka zauna shekara miliyan ka kashe kowa, kai ka zauna ka rayu. Sai me? Duk wanda ka ga ya mutu kwanansa ne ya ƙare. Kurin Allah da ya kaddara sababi zai mutu hanya kaza, shikenan. Hadhihi aqidatuna, wannan ita ce aqidan mu. Wallahi kaga muna numfashi da sauran numfashi ne. In kuwa kwanan mu ya ƙare, wallahi muna gadan matan mu za mu mutu. Sai me? Ka yi imani da wannan kurin ka huta, shikenan.
Radiyallahu anhu qala qala nabi ya ce khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alherin mutane wanda shine wanda shekarunsa suka ja kuma aikinsa suka kyautatu. Shekarunka suka ja kuma aikinka suka wa, wannan shine mafi alherin mutane. Yanzu kai samari dan shekara 30, ka zo ka haɗu da tsoho dan shekara 50 ko 60 ko 70 da ya tsaya kan yi wa addini hidima, ba za ka kwatanta kanka da shi ba, saboda shi ya ja tsawon lokaci yana yi. Saboda tsawon shekarun da Allah ya bashi ya tafiye da shi cikin yi wa Allah da'a. To wannan shine mafi alherin mutane. Tsawon shekarun da ake ya tsaya na ma addini hidima. Akwai wanda tsawon shekaru zaka samu tun da ka taso, tun yana yaro yana ma addini, yana ma masallaci shara, haka ya tsufa. Tun kana yaro ka san shi. Akwai su da dama, wani tun kana yaro yake kiran sallah, har ka taso ka zo ka sakatar da shi a haka. To shi yasa wanda shekarunsa suka amfana ta fuskar neman lahira, to shi ake magana ya mori shekaru, ba wanda ya ja shekarunsa ba. In aka ce daga abu ƙwaya ɗaya da yake wa addini, za ka samu babu. Wannan ku yayi hasarar shekarunsa a banza a hufi. Ko kuwa ka rayu shekaru 60, menene za a iya ɗagawa cikin shekaru 60 wanda in an je lahira za ka yi alfahari da shi? Ka rayu shekara 50, ka rayu shekara 40, a cikin shekaru 40 ɗin nan menene abin alfaharinka tsakaninka da mahaliccinka?
An fahimci abin da kyau? Amma ba wai mutum ya zo ya cewa ni shekaru na yanzu haka kaza ne kuma kalle ni da sauran ƙarfi na ba. Ba shi ake buƙata ba. Sauran ƙarfinka ba shi ake buƙata ba. Abinda ake buƙata, sauran ƙarfin ya amfana maka. Kun fahimci abin da kyau? Akwai wanda zaka samu tuttur tun yana matashi cikin sabon Allah ya taso har ya tsufa a cikin ta yake. Yanzu wannan an yi asarar shekaru ko ba yi ba? Kuma an tsufan ma ba a haƙura ba, ana ci gaba da baɗala, ana ci gaba da sheƙi aya. An bayanci abin da kyau? Madadin ma yanzu tun da ya girma ya tsufa ba sai ya saka ma yara ba. A'a, shi ma yanzu wai sai aka bullo da wani abu mai suna ƙara'i. Kun sa wani fim an yi mai suna mai ƙara'i. Kai, akwai lalaci mata cikin mutanenmu. Wasu ya ga wai a fim ɗin malam, kai, kaga dattijo wanda da kana ganin shi cikin fim yana fita shiga ciki, yana shiga mai daraja, wanda kai har ga Allah da ibadarka haka yake har a fili. Wai sai gashi an nuno shi a fim ɗin ƙara'i yana cashewa. Wai ƙara'i, abin da baka yi da baka yi yanzu. Duk kuma sharin Turawa ne, kasan su ma ƙarayen suke. Ya za a cewa Mother's Day this, Father's Day, sai zuwa a fito a yi ta harkoki. Daga mutane kawai dattawa ne, abin kunya, su fito suna tiƙa rawa a cikin a gaban jikokinsu da yayansu. Shekarunka ya zama cewa mafi yawancinsu sun tafi ne cikin yi wa Allah hidima, ba wai su tafi cikin yi wa Allah bore da saba ma Allah ba. Kar ka yadda a je lahira a ce ka shekara 50, amma har yau ba za ka iya daga wani abu ƙwaya ɗaya wanda za ka nuna cewa wannan kam alhamdulillah na yi iya bajinta na, ina neman yardan Allah. Me za ka iya, me za ka nuna? Ka zo ka tara dukiya, me dukiyar ta amfana ma al'umma, me ta amfana ma addininka? To kar mu yadda a ce shekarunmu haka suke tafiya. Ha? Ko aikin gwamnati ta kaji kai ritaya, ka za ga akwai wani abin da ka bari na me, na tarihi wanda za a yi tunawa da kai cikin aikin. Wani ma za ga an ba shi award cewa ya yi kaza, ya yi kaza a cikin aikin tsawon shekarun nan da ya yi. Allah ta'ala ka ba mu daman kiyaye shekarun mu a inda suka dace.